Rikicin masarauta ya haifar da rashin tsaro da tashin hankali a Kano. Mazauna wasu unguwanni a cikin jihar Kano sun koka akan yadda wannan rikici na masarauta ya shafe su, ya kuma jefa rayuwarsu cikin tashin hankali da fargaba, wanda kullum da daddare idan za su kwanta bacci suna kwantawa ne da tunanin wani mummunan abu ka iya faruwa a lokacin da suke baccin. Kuma duk wannan fargabar ta faru ne saboda hargitsin da ke faruwa a Kano a halin yanzu na masarautar jihar. Mazauna yankunan ƙananan hukumomi na Gwale, Dala da Kano Municipal a jihar Kano sun yi kira na musamman kuma da babbar murya zuwa ga rundunar 'yan sandan jihar Kano akan tabbas ya kamata su ƙara tura jami'ai domin tabbatar da zaman lafiya a jihar. Fargabar kuma yanzu da ta taso a Kano, musamman a waɗannan ƙananan hukumomin da muka ambata na Gwale da Dala da kuma Kano Municipal, shine rikicin 'yan daba wanda ya addabe su yake ci musu tuwo a ƙwarya, kuma sun ƙarfafa zargin cewa hargitsin masarautar da yake faruwa a Kano shine ya shafe su, har 'yan daba suka hana su sakat suke takura musu, waɗanda a wasu yankunan ake kiransu da 'yan sara suka. Don haka mazauna yankunan sun kuma yi kira zuwa ga gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, wato Abba Gida Gida, inda suka nemi cewa akwai buƙatar a ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki akan wannan al'amari saboda daƙile abin da ka iya faruwa a nan gaba idan aka bar abin a haka ba a ɗauki mataki ba. Wani bawan Allah mazaunin ƙaramar hukumar Gwale mai suna Alhaji Abubakar Muhammad, a lokacin da yake zantawa da kamfanin dillancin labarai na ƙasa, ya bayyana yadda wasu 'yan daba wato 'yan sara suka suka yi wa matar shi fashi, inda ya roƙi kwamishinan 'yan sanda na Kano akan ya tura jami'ai zuwa yankin, inda ya nemi hukumar 'yan sandan su kama waɗanda suka yi wa matar shi fashin a kuma gurfanar da su a gaban kuleman ta sabo, wato a gaban kotu, kamar yadda Abubakar Muhammad ya roƙo zuwa ga rundunar 'yan sandan jihar Kano. Haka zalika wani bawan Allah mai suna Malam Abdulmumin Shehu daga ƙaramar hukumar Dala da Hajiya Aishatu ita kuma daga yankin unguwar Ɗan Agundi duk dai a jihar Kano, su ma sun yi kira na musamman zuwa ga jami'an tsaro na jihar Kano domin al'amarin ba ƙarami ba ne, dole ne sai an zage dantse an kuma ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki wanda ya dace domin magance matsalar tsaro a jihar. Dr. Sani Zilyadeni, mazauni unguwar Sagagi a ƙaramar hukumar Birni ta jihar Kano, shi kuma kiraye zuwa ga hukumomi domin a waiwayi al'amarin 'yan daba wato 'yan sara suka a Kano, domin sun hana mutane gudanar da rayuwarsu yadda suke so. Daga ƙarshe dai, kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, Muhammad Hussaini Gumel, ya tabbatarwa da mazauna yankunan cewa hukumar 'yan sandan Kano tana sane da abin da ke faruwa a yankunan, kuma suna tsara dukkan matakan da ya kamata su bi domin inganta tsaro a yankunan. To al'amarin da ya masarautar Kano har yanzu yana nan yana tafiya kuma ba a san inda aka dosa ba, domin kuwa har yanzu a gurin wasu mutanen Aminu Ado Bayero shine sarkin Kano, yayin da a ɓangaren wasu mutanen kuma Sunusi Lamido Sunusi shine sarkin Kano. Har yanzu Kano a haka take tafiya, gwamna ɗaya, sarki biyu. Bayan dawowar Sunusi Lamido sarautar Kano, ya aika wa Abdullahi Umar Ganduje zazzafan martani, wanda shine ya tsige Sunusi Lamiɗan daga sarautar, ya ɗauko Aminu Ado Bayero ya naɗa. To Sunusi Lamiɗo ya ce waɗanda suka sauke shi daga sarauta ba su isa ma ya tsaya yana magana a kansu ba. Ya ƙara da cewa idan mutum zai ɓarna a yaba masa, to wanda ya gyara ɓarnar shine ya fi cancanta a yaba masa. Wato dai a nan wasu na ganin cewa abin da sarki yake nufi shine Ganduje shine wanda ya ɓarna, Abba Gida Gida kuma shine wanda ya gyara ɓarnar. Ga dai zazzafan lafazin daga bakin Sunusi Lamiɗo wanda shafin DW Hausa suka wallafa.
Mutumin da zai yi barna, mutumin da zai lalata abu mai kyau, zai bugi kirjinsa ya da'awar shi gwarzo ne. Wanda ya zo ya warware barna ya gyara, shi ya fi cancanta da cewa gwarzo. Abu ne ya faru mara daɗi a wuce shi kamar ba a yi shi ba, saboda waɗanda suka yi darajarsu ba ta kai a ɗaga ido a kalle su ba. Larabawa suna cewa a cikin komai da za mu gani akwai aya da take nuni Cewa Allah shi ɗaya ne. A dukkanin abin da Allah yake ƙaddarawa a rayuwa, ga mai hankali aya ce take tabbatarwa cewa akwai Allah, kuma cewa Allah nan shi ɗaya ne, kuma abin da ya yi babu wanda zai canza, kuma abin da bai yi ba babu wanda zai yi. Kusan shekara 10 da suka wuce, a shekara ta 2014, a nan wajen mai girma gwamna a lokacin, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, ya miƙa min takardar naɗi a matsayin sarki. Yau bayan shekara 10, abin da ya ragu kwanaki ne ba su kai mako 2 ba shekara ta cika. Allah ya kaddara mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf shi ma zai bani wannan takarda. Lokaci ba zai bari a yi dogon jawabi ba saboda Juma'a. Kusan dukkanin abin da ya kamata mu faɗa, idan an koma jawabin da muka yi sanda za mu bar al'umma, mun faɗe shi. Cewa Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya sanya wa komai ajali. Shi yake ba da mulki, shi yake karɓa. Idan ya bayar, babu wanda zai karɓa sai shi. Idan kuma ya tashi karɓa, babu mai hana shi. Haka in ya tashi ya sake bayarwa, babu mai hana shi. Kamar yadda muka ce da al'umma a lokacin, duk da mun san ana cikin ɓacin rai, muka ce a yi haƙuri, a yi addu'a. Saboda haka Annabi Musa alaihi salam ya ce wa mutanensa da suka gamu da Fir'auna, ya ce, "Ista'inu billahi wasbiru, innal arda lillahi yurithuha man yasha'u min ibadihi wal aqibatu lil muttaqin." Kuma idan aka yi haƙuri, aka yi addu'a, wannan alƙawari na Allah zai cika. Mai girma gwamna da 'yan majalisa, ba za ku fahimci girman abin da kuka yi ba sai an koma tarihin Kano da tarihin ƙasar nan.